Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana wata ga wata, a yayin da an shigo da kara kotu, sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabiru Yusuf, wanda a yayin da ake shari'a, sannan kuma a lokacin shi ne shi yake ba da appointment. In za ku iya duba kwanakin baya, an ba da shugaban ma'aikata na jihar Kano. To yau 7 ga watan 11 shekarar 2023 ya kara appointing wato 13 advisors to the, wato ya kara appointing 13 advisor, wanda sanin kanku ne cewa shari'a na kotu, ana jiran rana ne kawai a kaddamar da wato yanke hukunci tsakanin Injiniya Abba Kabiru da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ko a jikinsa, inda ka san babu abin da ke faruwa, haka yake abubuwansa. Sannan kuma 13 advisor nan da ya ba da shi, gaskiya al'umma sun yi matuƙar wato surprise, that is mamaki sosai. Wasu mutane suka ce ya kamata mai girma gwamna ya ɗan takaita, ya ga meye gwamnati za su yi tukun kafin wato ya ba da wayannan appointment. Wasu kuma suka ce a'a, ya ba da shi. Duk lokacin da aka ce an yanke hukunci a kotu, idan ba shi ba ne ma alhamdulillah, idan ma shi ne alhamdulillah. Kafin lokacin dai kowa ya riga ya ci abin da ya kamata ya ci. Bayan haka su samu rashin wato ƙwarin gwiwa, a'a, su kasance suna da ƙwarin gwiwa a kowane lokaci, kuma suna da yakinin cewa insha Allahu wannan matsayin wato gwamnan jihar Kano nasa ne, ba zai wuce shi ba insha Allahu. Kuma yana da tabbacin cewa wato Supreme Court za su musa wato adalci bisa kan wato appeal court da suka kawo abubuwa makamancin haka. Assalamu alaikum.